Iblis, me yasa baka yi sujuda ga wanda na halicce shi da hannuna ba? Malaman tafsir suka ce duk halittun da Allah ya halitta ya sa an halitta su ne da umarninsa, amma annabi Adam da hannunsa ya halitta shi. Yasa ya ce biyadayya. To anan ne sai ce kala khalaqatani min nari wa khalaqatahu min tin. Dalili ko na fi shi daraja. Na ka halicce ni da wuta, shi kuka halicce shi da yunƙu. To daga nan ne sai Allah yake cewa qala fakhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'anati ila yawm. Ka fita, na tsine maka har a duniya ta tashi. Wannan saba ma Allah da ya na rana ɗaya ne, na lokaci ɗaya ne, amma kuma tsinuwa za ta bin shi. Ka kiyayi cewa wai za ka saba ma Allah ka ce na yau ne kawai. Ka kiyayi wannan. Ka san abin da ake kenan, kuna suna kwatanta abin da Iblis ya yi ne, shi ma ai na rana ɗaya ne, ai bai taɓa saba dokar Allah ba sai a rana. Amma yau ga tsinuwa tana bin sa, Allah ya ce wa inna alayka la'anati me ila yawmiddin. To kai ma idan ka wasa ka ce wai yau bari ku saba ma Allah, ai na yau ne kawai. Fa asa an takunu an nakunu min ba'dihi qauman salihin. Ka halaka. To abin da nake so in isar da mu shine bayan an kori Iblis daga gidan aljanna an fitar da shi, me ya faru? Sai ga mala'iku suna kuka. Mala'iku suna kuka, suna zubar da hawaye. Sai Ubangiji ya tambaye su yake cewa me yasa kuke kuka? Sai suka ce ba ma aminta da makircin Ubangijinmu ba. Wala ya amanu makarallahi illa alqaumul fasiqun. Ba wanda suke aminta da talalan Allah sai wa? Sai suka ce mu ma muna tsoron kar irin haka a jarabce mu ta faru da mu irin haka, yasa muke kuka. To kaga a hirɗinka idan kaga mutum ya ɓace ka mai dariya. Duk wanda ya ɓace daga hanyar Allah ka tausaya mashi. Shi yasa yana daga cikin ƙawa'id ta da'awa, bayan an samu al-ikhlas, an samu al-ilmu, sannan a samu ar-rifq was-sabr. Tausaya ma mutanen da kake da'awa a kansu. Ar-rifq, duk mutumin da ya ɓace kake so ya gane gaskiya, duk cin mutuncin da zai maka ba kai ne abin tausayi ba, shine abin tausayi. Shi yasa za ga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kiran mutane zuwa ga Allah, duk irin cin mutuncin da suke maka ya shanye. Wanda me ya fahimta wani lokacin, ai su ne abin tausayi. Fazazi ya faɗa cikin baitinsa da ya tashi yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya sifanta shi da irin wannan sifa ta ar-rifq. Yace nabiyyun bi ghairi al-wahyi la yatasarraf, nabiyyun bi ghairi al-wahyi la yatasarraf, afuna 'anil jani wa qad yatawaqqaf, yalinu bi iznillahi hina wa ya'nif. Haka ya sifanta manzo Allah da shi cikin waƙarsa. Yace annabi ne bi ghairi al-wahyi, in ba wahayi aka masa baya magana. Afuwun anil jani, in ka masa laifi zai yafi maka, wa kad yatawaqqaf, lokaci ya tawakkufi. Yalinu bi iznillah, yakan tausasa ya lausasa ma mutane da izinin Allah. Hinan wa ya'ni, ko lokaci kuma idan an zo babin da za a tsananta sai a tsananta, a ce dole sai an yi kaza. To kaga al'amnu bi makrullah, ba girin girin ba taimai. Shi yasa za ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko da Allah ya bashi tabbas, ya bashi garantin zai mutu da imani, ya bashi tabbas zai shiga aljanna, amma bai gushe ba yana roƙon Allah, yana addu'a Allah ya tabbatar da imaninsa. Wanda kakai tsammanin cewa yanzu kana musulunci kai tsammanin kasha, kana ahlus sunna kai tsammanin kasha da saura. Nawa da ahlus sunna suka juya yau suka zama yan bid'a? Yanzu ko wancan mutumin na Kano, ai da ba haka yake ba. In ka je ka bibiyi karashin shi na baya, yaban sahabbai yake. Ni yanzu haka na buɗe laptop na da karatunsa da yi, yaban sahabbai yake. Na taɓa kunna karatu a cikin karatun kaba'ira, mutane sun ji yana yaban sahabbai, yana cewa a yi kaka tsantsan janibin sahabbai, da abin da ya faru tsakanin sahabbai a riƙa kame baki. A karatunsa da bakinsa yake faɗi. Amma kaga da lokaci ya ja, shikenan sai zurma wancan karatun kuma an rushe ta, sai zama duk sahabban nan an ci mutuncinsu. To kai ma ka ba a hankali.
Annabi ya kasance yana yawan yin addu'a, Allahumma ya muqallibal qulub wal absar sabbit qalbi ala ta'atik. Allahumma ya muqallibal qulub wal absar sabbit qalbi ala dinik. Ya Allah, ya mai juya zukata da idanuwa, ya Allah ka tabbatar da zuciyata akan addininka, ka sa mu mutu musulmai, ka sa mu mutu muna imani, muna masu imani. Ai in ba numfashinka aka zare ba da saura, baka da tabbas. In ba haka ba, ai abin da zai baka misali gaya, ko ka san cewa bayan rasuwar manzo Allah akwai mutanen da sun yi ridda? Sun yi ridda. Gashi sun ga manzon Allah a idan su Qur'ani yake soka, amma bayan rasuwansa sai suka dinga fitan bindiga suna barin addinin musulunci. Ashe yana nuna cewa ba idan har wanda zai ga manzon Allah zai iya barin addini bayan rasuwan annabi, to ina ga kai da baka manzon Allah ba? Ashe kai ne ma ya waje baka yi ta addu'a Allah ya tabbatar da imaninka? To har yanzu baka da tabbas, dan a cikin 24 hours abubuwa suna iya canzawa, komai na iya canzawa. Kwanan nan ma na ga wannan a nan kudu an nuno shi wai malamin addini ne, ya ce jahilin addini ne, wai ya yi ridda ya ba addinin musulunci, wai da musulmi ne daga baya kuma wai malami ne, wai shi yana daga cikin masu fafatakan yaƙi da ta'addanci cikin musulunci. Wasu ya ka nuna shi aka ce yanzu wai ya bar musulunci ya koma Christianity. To kaga aka ce Hausa suka ce in kaga gemun dan uwanka ya kama da wuta, ka shafa mana shi ruwa, kai ma ka shafa mana ruwa, ko ba ka ba? Ko ka shafa mana ruwa ka bashi nashi ta kama da wuta. Ni dai wannan karan Hausa dai akwai gyara akai. Haka Hausa suka ce wai kaga gemun dan uwanka ya kama da wuta, wai ka koma gefe. To ai kai naka bata kama ba ai.
Ka shafa nashi tunda ya kama.
To wai haka ake fakar Hausa, wai gemu dan uwanka ya kama da wuta ka shafa mana ruwa, wato shi ka bashi ta cinye shi kenan. Hausa ne, amma kuma akwai dan kuskure a ciki ai. Yanzu kaga tunda mala'iku suka yi kuka saboda su ɗin da suke kusa da Allah suka ga abin da ya faru da Iblis, suka ga abin da ya faru da Iblis suka kama kuka suna tsoro duk da ga su kusa da Allah. Kaga ƙarshe kenan. Amma suna tsoron kar irin abin da ya faru da Iblis ya same su. Kuma wallahi farko abin da ke faruwa mutum ya samu zillewa da batan imani ƙarshen rayuwarsa. Na farko idan an samu tuntuɓe a wannan ƙawa'id ta addu'awa ikhlas. Idan malami ya rasa ikhlasi tun farkon lamarinsa, to ƙarshe za a ga abin yana tafiya. Daga ƙarshe sai ga an samu zamiya, zilliya, an fada. Duk yadda za ka yi kuma a jiyo ba zai wahala, zai wahala. Yanzu shi wannan kana ai ya jiyo, amma da yake akwai wani sarrai da yake da shi ta ƙara fusgan shi, amma har da ya dawo ya ce ya tuba. Tuba ma har karo har biyu yayi a lokaci guda, da tuban minti 1 da tuban minti 4, ko ba haka ba ne? Iri-iri, in banda mutane batattu ne, mutum shi da kanshi da yake ɗora ko akan bata ya dawo ya ce na tuba, abinda na yi kuskure ne na janye, kuma ya dawo ya sake cewa kai jama'a ku zo kuma ga wani bayani kuma ku sake bin shi. Ai ka san ba matsala irin ta magana da Allah ya faɗa ba ta alƙawarin da ya ce la'amla anna jahannama min aljinnati wan nas ajma'in, in ba don wani alƙawarin ba ai za su jiyo. Amma har yanzu wayannan mutanen suna manna da shi, suna nan suna magana cewa ai kare manzo Allah yake. To an ce ba a rabu da Bukar ba